Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Ni'imar Allah wallafar Safna Aliyu. Kada ku manta mun tsaya ne a inda guguwa ta haɗu gaba ɗaya ta ɗauki Anwar ta raba shi da 'yan uwan shi. A inda shi kuma Hisham ya alwashin cewa ba zai koma gida ba. Zai ci gaba da tafiya domin neman ɗan uwan shi, sai dai in har Allah ta kasance. Mun tsaya ne inda aljana Suhaila take bayyana ma Anwar halin da su Hisham suke ciki. Yayin da ya ji wani hawaye mai zafi yana zubo masa a ido. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya yau. Rarrashinsa aljana Suhaila ta yi tana ƙara jaddada masa cewa yanzu ba lokacin kuka ba ne, kuma ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai faru da su, kuma ta yi masa alkawarin kasancewa a tare da shi. Share hawayensa Anwar ya tare da yi mata godiya ya kama hanya cikin daji ya kutsa kai. Duk da aljanar Suhaila ta samar masa da doki, amma tafiya yake zuciyarsa cike da tunanin halin da amininsa yake ciki. Can kuma garin Ni'imar Allah kuwa hankalin kowa a tashe yake sakamakon dawowar ragowar dakarun da suka yi da labari mafi muni a gare su. Duk wanda ka gani daga mai zub da ƙwalla sai wanda yake sharewa. Ganin yadda hankalin gabaki ɗaya mutanen garin ya tashi ya sa sarki ya hau kan mambari ya yi sallama bayan sun amsa. Gurin ya yi shiru na tsayin lokaci kafin Sarki Umaru ya daidaita muryarsa ya ce, "Kamar yadda na faɗa muku a baya, ya kamata ku sani cewa mu musulmai ne, don haka yadda da ƙaddara ta zame mana dole. Da haka nake cewa kowa ya koma bakin aikinsa, mu ci gaba da addu'a domin ita ce kawai mafita." Yana kaiwa nan a zancensa ya sauka ya shige cikin gida. Ɗakinsa ya shige tare da fashewa da kuka mara sauti. Muryar Fulani ya ji daga bayansa tana cewa, "Haba mai martaba, menene kuma abin kuka? Iya tsawon zamana da kai na san ka a matsayin jarumi wanda ke iya fuskantar duk wata damuwa da ta fuskance shi. To don me wannan ma ba za ka fuskance ta ba? Wannan karan ina tare da kai 100%, zan baka dukkanin gudunmawar da kake buƙata." Jin yadda numfashinsa ke sauka ya sa ta gane ya fara saukowa. Zama ta kusa da shi ta ɗaura kansa saman cinyarta, haɗe da ɗaura hannuwa ta saman sumar kansa tana sosawa a hankali. Tun tana magana yana amsawa da kai har ta fara jin fitar numfashinsa da sauri-sauri, hakan ya sa ta fahimci ya yi barci. Bata motsa ba gudun kar da ya tashi. A haka har barci ya yi awon gaba da ita a gurin. Can dai Sarki Umar ya farka ya gansa a kwance saman cinyar Fulani. Murmushi ya gyara mata kwanciyarta, shi kuma ya nufi toilet don watsa ruwa. Ko da ta farka bata gan shi ba, ta san ya daɗe da tashi kenan, duba da yadda ta ga lokaci ya wuce sosai. Tashi ta yi ita ma ta nufi toilet. Hisham kutsawa kansa cikin daji kawai yake ba tare da sanin inda ya dosa ba. Tafiyar kwanaki 2 suka yi ba tare da sun huta ba, sallah da cin abinci kawai ke tsayar da su. Suna idarwa za su ci gaba. A rana ta uku ne Hisham ya ba da umarnin su yada zango a gurin. Duba da yadda dakarun suka jigata, haka ko aka yi. Washe gari na wayewa suka ci gaba da tafiya. Sun yi nisa sosai da tafiyar tasu, Hisham ya hango ƙura ta mamaye ilahirin gabas. Cikin ƙarfin hali Hisham ya umarci dakaran da su nufi inda ƙurar take tashi, watakila su yi dacen haɗuwa da Anwar. Babu ɓata lokaci suka nufi gurin. Da isarsu suka hango dandazon maza kewaye da wata kyakkyawar budurwa. Dukkansu kyawawa, dariyarsu suke cike da nishaɗi, saɓanin ita yarinyar da ke roƙonsu hawaye na zuba, amma ko a jikinsu. Nan dai Hisham ya fahimci akwai damuwa, kuma babu makawa sai ya taimaka mata. Ba tare da tsoro ko fargaba abin da zai biyo baya ba, ya nufi inda suke tsaye suke jagwalgwala ta. Gyaran murya ya yi ne ya yi sanadiyar juyowarsu, cike da mamaki suke kallonsa. Da ya ɗaga ciki ya ce, "Kai kuma daga ina?"
Ka saki yarinyar sai na faɗa maka ko ni waye. Kallon junansu suka yi, daga bisani suka kece da dariya sai da suka yi mai isarsu, sannan ɗaya daga cikinsu ya dubi Hisham duban wulaƙanci ya ce, "Ka gaggauta barin nan tun kan fushina ya sauka a kanka, idan ka ga na bar nan to fa da yarinyar nan zan tafi." Dariya murɗaɗɗen mutumin ya kuma yi a karo na biyu, sai dai wanda ka ji ta ƙasar ransa ya ɗan sosu ne da maganar da Hisham ya faɗa masa. Juyowa ya daidai setin Hisham ya ce, "Idan kana da muradin more ta ne, ba sai ka jira inda muka gama, ai sai kai tunda." Zazzafar naushi da Hisham ya kai wa bakinsa shi ya hana shi ƙarasa maganar. Ganin haka ya sa sauran jama'arsa suka nufo Hisham kamar za su cinye shi ɗanye. Dakatar da su ya ce, "Menene abin damuwa ga wannan ɗan mitsitsin yaron? Yaron da duka ɗaya duka ɗaya zan yi masa ya sheƙa lahira, ai ba sai kun taho ba. Ku koma ku ci gaba da harkar ku." Juyawa ya da niyyar komawa, cikin zafin nama Hisham ya kafta masa sara a kafaɗarsa. Ƙwalla ƙara ya saboda azaba da ta ratsa jikinsa. Gani haka yarinyar ta taso da gudu ta ɓoye a bayan Hisham tana cewa, "Don Allah ka cece ni, wallahi zubar min da mutunci na za su yi." Magana ya da wannan daddaɗan muryar tasa ya ce, "Kar ki damu, yanzu kam kina cikin kariyar Allah." Mutane 10 suka nufi Hisham da muggan makamai a hannunsu. Hisham har wani irin tsuma yake, bai jira ƙarasowarsu ba shi ma ya nufe su. Ƙarar haɗuwar takubbansu sai da ya yi sanadiyar hautsinewar tsuntsaye. Artabu mai tsananin aka yi a tsakanin wa'innan baradan da Hisham. Daga bisani Allah ya bashi nasarar kuɓutar da ita. Bayan ya hallakar da duk mutanen, abin ba mamaki har yanzu kuka take kamar ranta zai fita. Kallanta ya ce, "Shin ko da abin da ke damunki?" Sunkuyar da kanta ta yi, hawaye na ci gaba da zubowa, ta ce, "Ina tunanin halin da mahaifiyarta take ciki ne." "Me ya faru da ita mahaifiyar taki?" "Labari ne mai tsayi, idan muka samu lokaci zan sanar da kai." Shiru ya yana nazari, wani lokaci kuma yake da ita don jin labarinta, shi da yake da abin yi yaushe zai tsaya sauraron ta? Anwar kuma tafiya yake hanya kai gurin wani tsauni mai tsayin gaske, duk da ba gani yake ba amma yana iya jin yadda tsaunin ta yi masa nauyi a kai. Zama ya a gurin tare da fitar da abin guzurinsa na daga itatuwa, zuwa yanzu sun kusa ƙarewa. Hakan bai ɗaga masa hankali ba kasancewar ya yi imani Suhaila tana tare da shi za ta taimaka masa. Bai jima da zama ba barci ya yi awon gaba da shi, ba shi ya farka ba sai da ya kwashe awanni domin ba ƙaramar gajiya ba ce a jikinsa. Farkawa ya bakinsa ɗauke da addu'ar tashi daga barci, sai dai mai hayaniyar mutane da ya ji dinga ji daga wajen ƙofar ita ce ta firgita shi. Cikin razana ya miƙe, tashin hankali iya tashin hankali za ka iya hango ta ƙarara a fuskar Anwar. Can nisa ya ji ɗaya daga cikin mutanen da ke gurin ya fashe da kuka yana cewa, "Ni dai tsoro nake ji, na san babu makawa mutuwa zan yi." Wani da ke gefensa shi ma kuka yake ya ce, "Dama tun da kaga kanka a nan ai ka san babu makawa ajalinka ta yi kira. A gabanka mutane da dama aka saka cikin rijiyar nan, macijiyar tana hallaka su, kana ganin kai ne za ta bari? Mu dai kawai mu ci gaba da istighfari." Har ya buɗe baki da niyyar magana ya tsinkaya muryar aljana Suhaila tana cewa, "Ka kwantar da hankalinka Anwar, ka sani babu abin da wannan macijiyar za ta iya maka. Kai imani da duk abin da ya same ka daga gare shi yake, don haka ka miƙa dukkanin lamuranka gare shi." A hankali ya buɗe baki ta yanda mutanen ba za su jiyo shi ba ya ce, "Ina son jin labarin macijiyar." Gyaran murya ta ita ce, "Macijiyar daɗaɗɗiyar macijiya ce wacce take rayuwa a cikin wannan tsohuwar rijiyar. Duk shekara ana jifa mutum shida a cikin rijiyar tana hallakar da su ta cinye naman jikinsu. Duk shekara da aka samu akasi ba a jefa mata ba ko kuma aka yi latti, to fa babu shakka za ta fito cikin dare ta rinƙa hallakar da mutanen gari." Sai da Suhaila ta tabbatar da hankalin Anwar ya kwanta sannan ta miƙa masa wata ƙaramar gatarin farin ƙarfe ta ce, "Ka saka a cikin ɗamararka, ni kuma zan gusar musu da ganinsu daga kan gatarin. Ka kula sosai Anwar, macijiyar tana ɗauke da matsanancin hatsari, don haka ka kula, na barka lafiya." Suhaila tana tafiya Anwar ya yi taimama ya tashi ya gabatar da sallah, sauran mutanen kuwa abin ma mamaki ya ba su ganin Anwar na sallah.
Ɗaya daga ciki ne ya kasa haƙuri ya zo dab da Anwar, bayan ya idar ya ce, "Menene wannan da muka ga kake yi yanzu?" Murmushi Anwar ya yi don ya fahimci ba su gane cewa baya gani ba. Ya ce, "Sallah na gabatar." "Menene kuma sallah?" "Sallah tana ɗaya daga cikin farillan abubuwa da ke cikin addini na." "Menene addinin naka?" ya tambaye shi. "Addini na shine addinin Musulunci, addini da ya yi hani da shan giya, zina, ma'ana tarayya da matar da ba taka ba, zalunci, ha'inci, son kai da dai sauransu." "Wane ne annabinka?" "Ka sani annabawa suna da yawa a gun Allah, sai dai wanda kowa ya fi sani shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." "Yaya adadin soyayyarsa a zuciyarka?" "Fiye da yadda nake son numfashina." Kai tsaye bawan ya ce, "Ko za ka shigar da ni cikin wannan addinin naka?" Cikin hanzari ya ce, "Me zai hana?" Ba tare da ɓata lokaci ba mutum ya karɓi kalmar shahada. Bayan sun natsu ya ce, "Shin kai baka jin damuwa da tsoron abin da ke shirin faruwa da mu?" "Sam bana ji, don na san Ubangiji na yana tare da ni, na tabbata shi zai bani dukkanin kariya." Nan dai kawai mutumin ya yi yana ƙara jaddada imani da kuma ƙarfi irin na wannan sabuwar addinin da ya karɓa, kuma har cikin ransa yake ƙara jaddada gaskiya a kanta. Washe gari tun asuba Anwar ya farka, sannan ya tayar da wannan mutum wanda Anwar ya raɗawa suna Abdullahi. Sallah suka gabatar, sannan Anwar ya umarce shi da yin addu'a sosai. Haka suka kasance har gari ya waye, suka fara jiyo hargowar jama'a, da alamu har sun fara taruwa kamar yadda al'adar garin take. Sai da rana ta fito sosai aka fito da su Anwar, sai a lokacin Abdallah ya lura da halin makanta da Anwar ke fama da ita. Ƙasa-ƙasa ya yi da murya ya ce, "Anwar, dama ba ka gani?" "Eh kam, a zahiri ba na gani, amma ina mai tabbatar maka Ubangiji na yana ganar da ni komai." Jinjina kai Abdallah ya yi. Lallai lamarin Allah azimin ne. Suna cikin haka aka ɗauki mutum ɗaya daga ciki aka jefa shi cikin rijiyar, duk da magiyar da yake musu amma hakan bai sa sun tausaya masa ba. Suka antaya shi jiki. Jin yadda mutanen garin suka yi shiru kamar babu wasu halittu a gurin ya sa Anwar yin magana kamar yadda ya ji Abdallah ke yi, ya ce, "Ya na ji gurin shiru, Abdallah?" "Haka al'adar take, idan aka jefa mutum shiru ake har sai macijiyar ta wurgo ƙashinsa, sannan za ka ji gurin ya watsine da shewa, sannan a sake jefa wani, haka za a yi har sai an gama da kowa. Jinjina kai Anwar ya yi yana ƙara godiya ga Allah da ya fito da shi cikin addinin Musulunci. Sai da aka jifa mutum huɗu ya rage daga Anwar sai Abdallah. Nan da nan jikin Abdallah ya hau kyarma don babu shakka yanzu sai shi. Lura da hakan ya sa Anwar ya yi saurin canza guri, ma'ana ya koma gun da Abdallah ke tsaye. Daidai lokacin macijiyar ta wurgo ƙashin wanda aka jifa mata, hannun Anwar suka kwance tare da janyo shi zuwa bakin rijiyar. Da mamaki duk mutanen ke bin Anwar da ido, kasancewar babu tsoro ko fargaba a tattare da shi. Kamar yadda sauran suke turjewa suna magiya da dukkanin ƙarfinsu. Shi kuwa Anwar har da wani irin takun girma yake, kun dai san yadda tafiyar masu mulki yake. To haka Anwar yake tafiya. Hakan ne ya jawo hankalin bayin da ke kula da Gimbiya Naina, suka fara yaba kyau da kwarjini irin tashi. Gimbiya Naina tsintar kanta ta da son ganin wannan mutumin. Aiko tana ganin Anwar ta ji duk wani abu da ke motsi a jikinta ya daina aiki. Don tun tasowarta take da muradin auren namiji mai kyawun fuska, kwarjini, jarumi kuma sadauki. Sai gashi kallo ɗaya ta yi wa Anwar ta ji idan babu shi to fa ita ma ta zama babu. Cikin sauri ta riƙo hannun ummanta, cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ki yi wa Abba magana, bana so a saka wancan mutumin." Da mamaki a fuskarta ta ce, "Saboda me za ki ce haka bayan kin san ƙa'ida da al'adun garin nan?" Ga mamakinta hawaye ta ga ya fara gangara a idanuwanta. Ɗago kai ta yi da niyyar yi wa sarki bayani, ta ji gurin ya yi shiru lokaci ɗaya alamar an jefa shi. Naina ji ta kamar numfashinta zai ɗauke, bata taɓa tsanar wannan al'adar ba sai yau. Kuka ta fashe da shi mara sauti, ummanta tana ba ta haƙuri. Anwar kuwa sai da ya yi tafiya mai nisa kafin ya kai ƙasar rijiyar, ta haka ya gane rijiyar tana da matuƙar zurfi. Tsayuwar kusan mintuna 5 ya yi ba tare da ya ji motsi komai a gurin ba. Cikin Na shida ne ya ji muryar Suhaila tana cewa, "Ya kai Anwar, ka yi amfani da wannan gatarin farin ƙarfe da na baka wurin kare kanka, ka tuna macijiyar tana da matuƙar hatsari." Huci Anwar ya ji da gurnani ilahirin cikin rijiyar. A hankali hucin ke kusanto Anwar. Jin yadda hucin ke kusanto shi ya sa ya gyara riƙon gatarin. Saran macijiyar ta kai wa Anwar, cikin ikon Allah Anwar ya goce. Kusan so uku tana kai masa hari yana gocewa, hakan ne ya ƙara fusata macijiyar ta shiga kai masa sara ta ko'ina. Anwar kuwa zillewa yake cikin zafin nama. Ganin yadda Anwar yake ɓata mata lokaci, hakan yasa ta jefo kanta haɗe da gangar jikinta ta kan nannaɗe shi. Jin jiki iya jiki Anwar ya yi, don baki ɗaya ta kanannaɗe shi yanda ko ƙwaƙƙwaran motsi ba zai iya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Anwar ya fara fita daga hayyacinsa. Muryar Suhaila ya ji tana kiran sunan sa cikin ɗaga murya ya ce, "Ka tashi Anwar, ka tashi ka zo mu je gun Hisham. Yana buƙatar taimakonka, ka tashi Anwar." Anwar da duk jikinsa ya gama galabaita, jin an kira sunan Hisham ya ji duk wata kuzari ta dawo jikinsa. Cikin dabara ya zara hannunsa wanda ke riƙe da gatarin, cikin zafin nama ya sakar mata sara a tsakiyar baya. Wani irin muguwar azaba ta ji, babu shiri ta saki Anwar. Cike da fusata macijiyar ta shaga kaiwa Anwar sara da nufin ta yi masa fara ɗaya. Dabara ce ta zo wa Anwar, nan da nan ya shiga cikin kogon rijiyar da macijiyar ta fito daga cikin ta ya ɓoye. Duk iya duba dubin macijiyar ta kasa gani inda Anwar yake. Kwanciya ta ta juya kogon da Anwar yake baya, tana jiran ganin koda wulƙitawarsa ne ta haɗiye shi kowa ya huta. Anwar ko yana ganin ta yi irin wannan kwanciyar, tuni ya gyara gatarinsa ya zabga mata sara daidai inda ya same ta ɗazu. Wani irin gurnani ta yi ta juyo a fusace. Amma babu ko alamar Anwar a gurin. Juyawar da za ta yi, Anwar ya sakar mata sara a tsakiyar kai. Ko shura macijiyar ba ta yi ba ta sheƙa barzahu. Muryar Suhaila ya ji tana cewa, "Anwar, ka yi saurin fita daga cikin rijiyar don macijiyar ba asalin macijiya ba ce. Aljani ke rayuwa a jikinta, yanzu baya nan amma yana dab da ƙarasowa. Idan ya iske ka a gun to fa babu shakka zai halaka ka." Cikin ɗaga murya ya ce, "Kin fi kowa sanin bana gani. Shin ta ya zan fita?" "Daga kanka ka miƙa hannunka na hagu, za ka ji igiyar da na ije maka a gurin. Kana fita a bakin rijiyar akwai wani goran ruwa da na ije da wata farar dutse, kana fita ka jefa su cikin rijiyar." Da hanzari ya gudanar da duk abin da ta umarce shi. Can kuwa addu'a kawai Gimbiya Naina ke yi, duk da ta san abin ne mai wahalar gaske Anwar ya tsira, don hakan bai taɓa faruwa ba. Sai dai mai ganin kusan awa ɗaya macijiyar bata jefo ƙasusuwar Anwar ba ya sa duk suka cika da tsananin mamakin faruwar wannan al'amari. Don haka sarki ya ba da umarnin a jefa Abdallah kawai. Suna isa bakin rijiyar kawai sai ganin Anwar suka yi dab da rijiyar zai fito. Da mamaki duk su biyun suka ja da baya. Duk da Anwar ya ji motsin mutane amma bai damu ba, ya fito, hannunsa ya sa ya ɗauki wannan farar gorar da dutsen ya jefa cikin rijiyar. Yana jefawa kuwa rijiyar ta kama da wuta a take. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Su a YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku wannan littafin mai suna Ni'imar Allah. To fa kuna ji yadda take kayawa da Anwar da kuma abin da ya faru da shi tsakaninsa da macijiya. Shin an samu nasarar gama da macijiyar nan ko kuma wani abu zai biyo baya, sannan kuma Anwar ya sha kenan, ko kuma aljani zai ƙara zuwa ya same shi? Sannan kuma wannan matar mai suna Naina, 'yar sarkin wannan gari, ya za ta kaya tsakaninta da Anwar? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance, sannan kuma ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, su Hisham za su sha, sannan wace ce yarinyar na da Hisham ya tsinta. Duka za ku samu wannan Autar su a YouTube channel. Kada ku manta akwai littafinmu da muke kawo mai suna Nur Jahan. Littafi wanda ya haɗa abubuwa masu ban mamaki, shi ma kada ku bari a baku labari.